Ga tawagar ƙasar Iran ga kuma tawagar ƙasar Amurka, inda kowace tawaga ta nufi ƙasarta domin komawa gida bayan shafe tsawon awanni ana tattaunawa da ba a kai ga cimma tsayayyar matsaya ba a wannan tattaunawar da aka shafe tsawon awanni a birnin Islamabad da ke Pakistan. Ga yadda tattaunawar ta kasance. Tawagar Iran ta kasance a wannan wuri, tawagar Amurka ita ma ta kasance a wannan birni na Islamabad da ke Pakistan domin tattaunawa kan gwabza yaƙin da suke ta yi tsawon makonni a tsakanin juna. Wanda daga jawaban mataimakin shugaban Amurka Donald Trump, wato JD Vance, ya tabbatar wa da duniya cewar Amurka ta gabatar wa da Iraniyawa buƙata, kyakkyawar buƙata kuma ta ƙarshe mafi muhimmanci. Yana mai bayyana cewar suna sauraron dako da jira da kuma amincewar ƙasar Iran ɗin kan wannan buƙata ta ƙarshe da Amurka ta gabatar mata. Cikin jerin muhimman bukatun da aka tattauna a kansu su ne batun tattauna buɗe mashigar Hormuz, kazalika da batun ɗage takunkumi. Batu na gaba shine batun tsayar da ƙoƙari ko yunƙurin samar da makamin nukiliya da Iran ɗin take yi. Batu na gaba kuma shine batun diyar yaƙi, haɗi da batun dakatar da kuma gabaki ɗaya tsaye da yaƙi a gabaki ɗayan nahiyoyin. Wanda Vance ya ambata shirin samar da makamin nukiliya da Iran take yi yana ɗaya daga cikin manyan buƙatu muhimmai daga Amurka don samar da daidaito a tsakanin juna. Yana kuma mai kyautata zaton samun amincewa daga ƙasar ta Iran. A hannu guda ita kuma ƙasar Iran, ta bakin kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Ismail Baghaei, ya bayyana cewar dukkanin wannan tattaunawa da fahimta ta diplomasiya da ake yi za ta dogara ne akan tsananin gaskiya da riƙon amana da kuma tabbatar da tsayawa kan abin da aka tattauna daga ɓangaren Amurka. Yana mai bayyana cewar idan Amurka ta tsaya da gaskiya da kuma kyakkyawar manufa kan wannan tattaunawar, tare da takaita da tsagaita yawan bukatu da kuma amincewa da muradu da bukatu na halal waɗanda suka halatta na ƙasar Iran, to tabbas akwai yiwuwar tattaunawar ta samar da ɗa mai ido. Inda aka yi musayan bukatu mabambanta a tsakanin juna na ɓangarorin a rubuce, tare da fatan kowane ɓangare ya amince da bukatun juna. Sai dai daga ƙarshe Ismail Baghaei, wato kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran, ya bayyana cewar fa suna sane da irin lissafinta na zamba da kuma yaudara da kuma karya alkawari da takan iya yi, don haka idan su biyu kuma suna sane tare da lura da waɗannan ɗabi'u na Amurka. Ko yaya al'amarin zai zo ya kaya daga ƙarshe bayan wannan tattaunawa da aka yi na aƙalla kusan sa'o'i 20 da ɗoriya? Suna na Kabir Mai Tata.